ومن تبعهم بإحسان الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Bayan haka, muna ƙara godewa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu iko cikin baiwar shi da ni'iman shi da fadlan shi muka rayu zuwa wannan rana, muka halarci wannan majalisi wanda muka taru don sauke farillar da Allah tabaraka wa ta'ala ya dora mana ta sallar Juma'a. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya anshi ibadunmu baki ɗaya, Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya gyara kurakuranmu, Allah ya biya buƙatunmu zahiri da baɗini, albarkan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A bayan haka, kamar yadda muka sani, duk sati muna lakhasa huɗubar mu, mu ɗan ba da ma'ananta da Hausa abin da ta ƙunsa. A huɗubar mu ta yau ta tunatar da mu ɗaya daga cikin mafi ƙarfi abubuwan da Allah ya mana umarni a matsayinmu na al'ummar musulmi. Kafin wannan, sai da huɗubar ta tunatar da mu cewa muna yi wa kawunanmu da ‘yan uwanmu musulmi gabaki ɗaya wasici da mu ji tsoron Allah. Shi ku jin tsoron Allah, malamai sun fassara menene at-taqwa. Suka ce at-taqwa huwa imtithalul awamiri wajtinabun nawahi fi zahiri wal batini min haythu yarda Allah la min haythu tarda ant. Ma'anan taqwa, duk in kan ce tsoron Allah, abinda ake nufi da tsoron Allah shine duk abinda Allah ya ka aikata to ka aikata, duk abinda Allah ya hana ya ce ka bari to ka bari. Kuma ka yi haka ba wai cikin mutane kawai ba, a'a, a fili da ɓoye tsakaninka da Allahnka. Kuma ka yi yadda Allah yake so yake nufi, ba yadda kai kake so ba. Wato wannan abin da Allah ya ce a yi, ko ba shi kake so ba, tunda Allah ya ce shi za a yi to shi za a yi. To shine ma'anar taqwa. Ba zai taɓa yuyuwa Allah ya yi maka umarni da ka yi abu ba, ka zo kuma ka ce kana cikin masu tsoron Allah, samsam baka ciki. Ba zai yiwu ka ƙi hannuwa in an zo ana neman ina masu tsoron Allah, ka ɗaga hannu, da Allah kar ka ɗaga, baka ciki. To Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da abubuwa da yawa. Yau na ɗauki ɗaya daga cikin mafi zama mu'akkadai, mafi ƙarfin ababen da Allah ya umarce mu da aikatawa, shine haɗuwar al'ummar musulmi. Al'ummar musulmi umarni ne na Allah kai tsaye, ba zaɓi ba ne. Kuma in mun tuna ma'anan tsoron Allah shine mu yi albin da Allah nan ya umarce mu da aikatawa yadda yake so, ba yadda mu muke so ba. To Allah ya umarce mu da wa'atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah jami'an ku dut, wala tafarraqu, kar ku yadda da rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'iman da Allah yi muku, iz kuntum a'da'an, yayin da kuka zama makiya juna. Fa Allahu baina qulubikum, amma sai Allah ya zo tare zukatanku kuka dawo masoya juna. Fa azatu bi ni'matihi ikhwana, cikin neman Allah sai kuka dawo ƴan uwan juna bayan da makiyan juna sunanku. Yanzu soyayyar ta koma ma ta wuce ta makoci da makoci, ta wuce ta aboki da aboki, ta zama ta ɗan uwa da ɗan uwa. Ka san kuwa soyayyar ɗan uwa da ɗan uwa shi zai sa ɗan uwan yayi maka laifi ya harzuka ka, amma da an jima ka huce ka nufe shi da alkhairi. To haka ake nufi idan kun yi irin wannan tarayyar, ko da an samu saɓani tsakanin juna za ku yafe ku dawo da wannan soyayyar kan ba taɓa laifi juna ba. Sai Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kafin yanzu kuna kan gabar wuta, amma Sai Allah ya tsamar da ku. Wannan ayar, daga abin da za mu fahimta a ciki shine, na farko, mafi girman ni'imar Ubangiji akan mu musulmi shine da ya hada zukatanmu. Ɗaya kenan. Wannan in mun samu haka, to mun amshi kyautar Allah mafi girma. In mun yadda za mu haɗa kanmu, mun amshi kyautar Allah mafi girma ta haɗuwa. Da ayar ta ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, a da Qur'ani ya ce ya iske al'umma suna bakin gaba wuta. Me ya kai su wannan gaba wutar? Mai tunani shine rarrabuwarsu, wato suna gab da halaka saboda rarrabuwarsu ta yi yawa. To sai yanzu Alƙur'ani yake nuna mana matuƙar al'ummar musulmi za su yarda da rarrabuwa, to muna tabbatar muku mun sake komawa gaɓar halaka. Abinda zai tsamo mu daga gaɓar halakan nan shine mu yadda da haɗuwa, kuma haɗuwar nan da sunan musulunci ba da sunan ƙungiya ta ko taka ba. Kana ƙungiya kaza fahimta ce, amma sunanka musulmi. Wancan yana ƙungiya kaza fahimta ce, amma sunan shi musulmi. Wancan yana ƙungiya kaza fahimta ce, amma sunan shi musulmi. To musulunci bai ce ya ku sufaye yan Tijjaniya da Qadiriyya ku haɗu ku kaɗai ba, ya ku Wahabiyawa yan Izala ku haɗu ku kaɗai da yan Salafiya, ya ku yan Shi'a ku haɗu ku kaɗai, ya ku yan Qur'aniyun ku haɗu. Abinda Allah ya ce duk wanda ya yarda sunan shi muslim to a haɗu. A kalli wannan haɗuwar a da'irar Islam, ba a da'irar ƙungiyarka ba. Mu ɗauka cewa gida ne da ake da magidanci guda ɗaya, yake da mata daban-daban, kuma kowace mata tana da 'ya'ya. To in mun shigo gida babu laifi kowa ya tafi ɗakin babashi. Amma in an fita wajen gida, ya sunanka? Zaka ce wane wane, wane ɗan wane, ba wane ɗan wance ba. An fahimta? Ba wanda zai je makaranta ce faɗi sunanka full sai ce sunana wane ɗan wance, ban taɓa ji ba. Sai faɗi sunan baban shi. Amma in ya shigo gida haka zaka iske ƴaƴan ɗaki 5 ko 10 duk sun amsa sanem ɗaya, sunan mahaifi ɗaya. Amma fa in sun shigo gida kowa ya san babashi, ba laifi ba ne. Misali a musulunci, ni babata a musulunci misali, babana musulunci, amma babata Tijjaniya misali, wani baba shi Izala. Mu ɗauka misalin haka nan ne. To dan mun bambanta a uwa amma uban ya zama ɗaya, ya nuna za mu yi rigima da juna, za mu yaƙi juna. In ma mun yaƙi juna, maƙiyinmu maƙoci wanda daman yana jan haushin babanmu da 'ya'yan shi murna zai yi. Dala ko ba murna zai yi ba in ya ga muna faɗa. So da haka al'ummar musulmi mu san cewa muna da wasu hannaye a wajen musulunci sun haɗa kai in mu mun kasa haɗawa, kuma addinin su ma daban-daban. Yau da Kirista da Bayahude, yanzu duk azabar da ake ganawa musulmi a Palestine, zatanka Kiristoci ne kadai ko Yahudawa kadai? A'a, da Kiristocin da Yahudawan ne suka haɗu, azzaluman cikinsu suka haɗu suke gana wa musulmi azaba a Palestine. Ka san me yasa? Palestine fa kawai dan suna musulmi ake musu haka, ba wani dalili ba ne, dan suna musulmi ake musu haka. A Palestine akwai musulmi sunni, amma idan Yahudin Isra'ila sun kawo hari ba ruwansu da cewa wannan musulmi sunni ne, za su kashe shi, sunan shi musulmi a wurinsu. A Palestine akwai musulmi shi'i, idan Yahudin Isra'il sun kawo hari ba ruwansu da kai dan shi'a ne a Palestine, za su kashe ka. Da Allah suna bambantawa. Mu ne muke tunanin wai akwai wani sunni, akwai wani bid'i, akwai wani sufi, akwai wani wahabi, akwai wani shi'i. A'a, maƙiyanmu na waje ba ruwansu, dukkan suna kallon mu musulmi. Saboda me suke nema? Su ga bayan mu tas. To haka za mu zura ido har masu addini daban-daban sun yadda su haɗa kai saboda su yaƙe mu, amma mu addinin mu ɗaya, kawai ƙungiyanci ya hana mu haɗa kai. Wannan ta sa aka samu wasu malamai a ƙasar nan, alhamdulillah, sun gayyace mu cikin rakiyansu.
Mu zama cikin wannan tim ɗin wanda abin da ke gabanmu shine musulunci. Aka shirya wata haɗaka ƙarƙashin jagorancin fitattun malamai a ƙasar nan da sunan za su yawo ko ina su yi kira zuwa ga haɗin kan al'ummar musulmi. Jagoran wannan tafiya shine babban limamin ƙasa Professor Ibrahim Makari. A cikin tafiyar akwai dukkan fahimtoci. Akwai 'yan ɗariƙu mu kenan, akwai 'yan izala, salafiya da dukkan ɓangarorinsu. Kuma daga kowane ɗa'ifa, daga kowane jama'a sai da aka duba al'ummar da suna kallon al'ummar musulmi a musulmi. Ba su ware duk wanda aka kama shi misali ɗan ɗariƙa ne yana ce ɗan duk inda ɗan izala ke arne ne ɗan wuta baya cikin wannan tafiyar. Duk ɗan izalan da aka same shi yana ce duk ɗan ɗariƙa arne ne ɗan wuta baya cikin wannan tafiyar. Abinda muka yadda ɗan ɗariƙan da ya yarda shi ɗariƙa yake amma ɗan izala ma mutumin kirki ne musulmi, ya dai saba da shi a wasu ɓangarori. Ɗan izalan da ya yarda izala yake yi amma ya yarda ƴan tijjaniya mutanen kirki ne musulmai, ya dai saba da su a wasu wurare. Irin waɗannan mutanen su suka aka haɗu muka kalli musulunci amatan, muke kira a zo a haɗu al'ummar musulmi, mu kalli challenge ɗin da ke gabanmu ba wanda muke ciki yanzu ba. Rigimar mu na cikin gida maino ne. Mu kalli musiban da ke wajenmu, hannayen da suka haɗu don su ga bayan al'ummar musulmi. Alhamdulillahi, tafiya tana yin kyau kuma al'umma suna amsa kira. Dan da yawa daga al'ummar musulmi rarrabuwar nan fa ba san ta suke yi ba. Mun gane haka lokacin da muka fara wannan yunkurin. Waɗanda muke zato ba za su fahimta da sauri ba ma duk sai suka fahimta. Ba za a rasa wasu jagorori waɗanda za su fito su yaƙi wannan harkar ba. A darasin da nake so, ko in ce abin da nake so in ɗan haska mana shine lokacin da muka fara wannan yunkurin akwai waɗansu al'umma ɗaiɗaiku fitattu malamai a wasu ɓangarori suka fito suka yi ta caccaka wannan yunkurin, ba su yadda da shi ba, ba su yadda a haɗa kai da mushrikai yan bid'a ba, ba su yadda a yi kaza ba, suka yi ta wa'azi. Abin mamaki, sai muka ji muryoyinsu kuma cikin satin nan sun yi wani taro, su ma sun ce wai suna kira zuwa ga haɗin kan musulmi. To me yasa lokacin da aka fara wancan yunkurin ba su shiga ba? To ba wannan ne mamaki ba, sun yi taron kira haɗin kan musulmi gaba ɗaya, amma a wurin fa sai suka ayyana wani yankin al'ummar musulmi suka ce kuma dole sai an yaƙi su wane. Dan Allah, anya al'ummar musulmi za mu samu nutsuwan cewa wannan kiran na cewa musulunci ake kira zuwa gare shi gaba ɗaya, tunda an ce za a yi taron al'ummar musulmi za a haɗa kai, amma a wurin aka yi declaring ya kamata su wane da su wane su haɗa yaƙi su wane kuma musulmi. To ai mu dama mu abin da muke kira a haɗu, in dai maganan yaƙar wani ne sai dai mu musulmi mu yaƙi wanda ba musulmi ba, amma ba wai musulmi mu haɗa ƙarfin mu mu yaƙi ɗan uwan mu musulmi ba. Mu dama abin da muke so a kauda kenan, ba za mu taɓa yadda da wannan ba. Idan ka ce ai a yanzu a haɗu da mu da ku mu zo mu yaƙi suwa ne saboda ba aƙidan mu ɗaya ba, yanzu da ka ce mu mu zo mu haɗu da kai ɗin, kayan da aƙidan mu daidai ce? Ba an yi irin wannan a baya darasi ya bayyana mana ba? Wani malami a Kano aka tuhume shi da ɓatanci ga janabin manzo Allah, duk da yana cewa shi korewa yake, amma aka zo aka titsiye shi aka ce ka zagi annabi, aka yi muƙabala ba a bashi dama ta kirki ba, aka ɗaure shi, yana ɗaure. Ba daɗewa yanzu wani daga cikin wata ƙungiya ya fito ya yi irin wancan abin, ‘yan uwan shi suka zo suka ce san ba abin da za a mar. Shugabansu ya fito ya ce rana ya ce wannan huɗubar, ya ce ra'ayin malam wane shi ne ra'ayinmu mu duka a ƙasar nan, da haka in za a ɗaura malam wane sai dai a ɗaure mu mu duka. Irin fa abin da wani yayi a baya suka ce ya zagi annabi, da su aka da aka ɗaure shi. Yau ɗan uwansu yayi, sun dawo sun ce san ba za a ɗaure shi ba sai dai a haɗa har su a ɗaure.
Yanzu wannan mutumin yau idan ya sake kiranka, ya ce yana kiranka ku zo a yi haɗaka da kai a sake yakan wani da'ira na musulmi, za ka yarda da gaske yake yi? Yana tallata ƙungiyar shi ne. Yana so duk wanda ba shi ba, to mu abin da muke so al'ummar musulmi, da'awar mu guda ɗaya ɗaya ɗaya, musulmi musulmi ne. Waye musulmi? Musulmi a wurinmu shine wanda Allah ya nuna shi ce musulmi ne, shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna shi ce musulmi ne. Duk wanda ya zama shine musulmi da shaidar Allah da shaidar manzon Allah, muna jiran sai wani kuma ya zo ya sake mana wani sabon aiki ya nuna mana musulmi? Muna jira? Yanzu Allah ya ce mana ga musulmi, manzon Allah ya ce mana ga musulmi, shikenan sai mu jira sai wani malami ya hau mimbarin masallacin shi sai ce mana a'a, ƙari akan na Allah nan da na annabi, cikin wanda Allah da annabi suka ce muku musulmi ne akwai wanda ba mu yarda da musulunci sai kun fidda wani da wani da wani. Zai yuyu? Na Allah za mu ɗauka ko na wancan? To mu Alƙur'ani ya faɗa mana, duk mutumin da ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yayi sallah, yayi zakka, in ji Allah ba in ji ni ba, in ji Allah, ya zama ɗan uwanka musulunci in kai ka yarda musulmin ne kai. Fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Duk wanda ya tuba daga barin bautan wani Allah, ya zo yayi sallah, yayi ba da zakka, shikenan ya zama ɗan uwanka musulunci. Ranar duk da kace a wallahi ni ba ɗan uwana ba ne saboda yana Tijjaniya, a ni ba ɗan uwana ba ne saboda yana Izala, a ni ba ɗan uwana ba ne saboda yana Shi'a, a ni ba ɗan uwana ba ne saboda yana Qur'aniyanci, to sai a ce kai ne ka hudda kanka daga musuluncin, kai ne ka fita. Amma shi bai fita ba, dan Allah ya tabbatar da shi, yace ga ɗan uwana maka a musulunci, sai ka ce kai ba ɗan uwan shi ba ne, ashe kai ne ka fita. An fahimta da kyau? Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil islam wa hisabuhum ala Allah. Yace ni an umarce ni in yaƙi mutane sai na ji sun faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. A wannan hadisin ma iya ita manzon Allah ya faɗa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya faɗi haka a cikin mutane, to ni dai ba zan taɓa jinin shi ba, ba zan taɓa dukiyar shi ba, sai dai in ka ga na ce a zubar da jinin shi wani haƙƙi ne na musulunci, kowane musulmi ma in yayi za a mar. In ka ji na ce ya kawo dukiya akan wani haƙƙi ne na musulunci, kowane musulmi ma in yayi za a mar. Kamar yaya? Sai aka ce ya bar addini, za a zubar da jinin shi, kisa. Sai aka ce ya yi zina bayan da ya taɓa yin aure, za a jefe shi, kisa. Sai aka ce ya kashe wani musulmi, za a kashe shi, kisa. Kaga wannan bi haƙƙin Islam aka mar, ɗaya kenan. Sai aka ce ya saci dukiyar da ta kai dinari, a rubu dinarin, a wurin da yake da hirzi, za a yanke hannun shi, kaga an zubar da jinin shi, haƙƙin musulunci ne. Maganan dukiya za a shi diya a wurin shi, ya yi kisa, masu jini sun ce sun yafe, amma za a ba da diya, an shi dukiya, haƙƙin musulunci ne. Lokacin zakka yayi yana da dukiya, za a shi wani ba a hannun shi, haƙƙin musulunci ne. Kafara, za a anshi wata dukiyar shi, kila abinci idan ba zai yi azumi ba, ba zai yi yantarwa ba, kila a irin wannan, shi ma haƙƙin musulunci ne. Sai manzo Allah ce to wannan shine musulmi a wuri na, ce duk abin da yayi bayan la ilaha illallah ba ni zan ɗauki mataki akan shi ba, Allah ne zai ɗauka. Wa hisabuhum ala Allah. Duk abin da kai bayan la ilaha illallah, in ji Annabi Muhammadu, ba ni zan ɗau mataki ba, Allah ne zai ɗau mataki. Me ka ɓoye a zuciyanka da gaske kake? Ba shi yasa manzon Allah ya bar munafikai ba yana kallon su a Madina? Ya fa san ba musulmai ba ne, munafikai ne, sun yi tasattur da musulunci, amma Annabi Muhammadu ya ƙyale su suka rayu. Ya je ya kashe kafirai a wajen yaƙi tare da rakiyar munafikan, a dawo gari har kaji suna cewa la in rajana illa madinati da yukhrijanna al'azu min al'azallu. Duk annabi yana jin su, amma saboda me? Tunda sun sa rigan musulunci, annabi sai ce a ƙyale. Da ya buɗe ƙofa Yau za a bar wannan ya zama sunna, ai ta kashe musulmi da sunan cewa a zuciyoyinsu ƙarya suke, ba musulmi ba ne, kuma haka sai a kashe musulmin ƙwarai. Sai annabi ya rufe wannan ƙofar. Amma yanzu an zo an kawo mu wata gaba wanda ga Allah ya nuna mana musulmi, manzo Allah ya nuna mana musulmi, ana jira sai wasu malamai a wasu ƙungiyoyi sun zo sun tabbatar. Ba za mu taɓa jiran wannan ba. Da haka mu a wurinmu musulmi shine wanda Allah ce mana musulmi ne. To muna kiran dukkan musulmi, inda muka haɗu mun haɗu, inda muka rabu fahimta ce, kai kaza ka fahimta, ni kaza na fahimta, amma baka isa ka fitar da ni daga musulunci ba, kamar yadda ni ma ban isa fitar da kai daga musulunci ba. Kamar dai waɗancan mutanen da na buga misali, uwa daban-daban uba ɗaya, wani daga cikin su ya isa ya je makaranta ya ce sai an goge sunan baban shi akan sunan ɗan uwan? Baka isa ka ce kai ɗan wane ba ne. Akwai wanda ya isa? Babu. Akwai wanda ya isa a cikin gidan ya ce kar ka shigo gida daga yau gidan babanmu, kar ka ƙara shigowa, ni na fidda ka daga gidan babanmu? Akwai wanda ya isa? Babu. To haka muke a musulunci. In ka saba da ni baka isa ka fidda daga musulunci ba. To mu abin da muke kira zuwa gare shi shine al'ummar musulmi mu haɗu akan wannan fahimtar ta ƴan uwanmu musulmi, mu zauna da su lafiya. In dai har Kirista da Yahudu za su haɗa hannu don su yaƙe mu, addininsu daban, kai ƙarshe ma bari ka ji, tsakanin Kirista da Yahudu gaba ce su mai tsanani, amma suka yarda su rufe ta don su haɗu su yaƙi musulmi. Menene wannan gabar? A wurin Yahudi a aƙida shi, a addinin shi, yana ganin ba ai ba an tabbatar mana cewa Annabi Isa an haife shi babu uba ba? Ko mu mun yi imani mu musulmi, yadda Allah ya halicci Annabi Adamu ba uwa ba uba, da Allah an halicci mutum ba uwa ba uba bai ba da wahala ba, sai dan a halicce shi da uwa ba uba shine mai wahala. An halicci na Hawwa'u da uba ba uwa, domin daga haƙarƙarin Annabi Adamu aka yi ta. Saboda haka Annabi Adamu ne ubanta, ba uwa. Allah ya yi mutum da uba kawai ba uwa, bai zama abin mamaki abin wahala ba, sai ya yi mutum da uwa ba uba. Kuma ma da ya tashi zai yi Annabi Isa da uwa ba uba, sai da ya faɗa mana me ya faru. Wa zakur fil kitabi Maryam idhin tabazat min ahliha makanan sharqiyya fatakhadhat min dunihim hijaba fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiyya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya qala innama ana rasulu rabbiki li'ahaba laki ghulaman zakiyya qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni bashar wa lam aku baghiya qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin wal naj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya fahamalatuhu fantabadha bihi makanan qasiya. Har inda Allah yake faɗa mana da ta zo da ɗan, abin da jama'an gari suka riƙa faɗa, ya ukhta Harun ma kana abuki marasau wa ma kanat ummuki baghiya. Haba Maryam, wannan abun kunya, kowa ba wanda bai san babanki a garin nan ba, babanki ba mutumin banza ba ne, babanki ba karuwa bace, ma'ana babanki baya neman mata, balle a ce ya je ya nemi wata Allah ya saka akan ɗe shi, ko babarki ba ta neman maza, balle a ce gado kika yo, ta ina kika zo da wannan yaron? Kun fahimci me suka jefe ta da shi? Ta ce daman mala'ika ya faɗa mata, ya ce abin da duk ya faru in kin je wajen mutanen ki za su zarge ki da maganganu da yawa, karki magana, kawai ki haɗa su da yaron, shi zai ba su ansa. Ma kana abuki marasau wa ma kanat ummuki bagiya fa asharat ilayhi. Take ta nuna shi ta ce to ga ku gashi ni dai inni nazartu lirrahmani sawman, dama ya ga mata tun wuri, fa iza tarayna min albashari adan fa quli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Da haka fa asharat ilayhi, me ya faru? Sai ce qala inni Abdullahi ataniyal kitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati. Kafin a zo nan can baya An ba da labarin Annabi Yahaya, zikru rahmat rabbika abdahu Zakariya iz nada rabbahu nida'an khafiya qala rabbi inni wa al-azmu minni wa ja'ala ar-ra'su shayban wallam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Kaga da aka bashi bushara da Yahaya, Yahayan da ya zo aka ce ya Yahaya khuzil kitaba bi quwwa wa ataina lahu hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zaka wa kana taqiya wa barran biwalidayhi, wa barran biwalidayhi, iyaye biyu. Amma nan shi da ke yana so ya faɗa musu shi uwa kaɗai gare shi ba da uba, bai ce wa barran biwalidayya ba, sai ce wa barran biwalidati. Ni uwa kaɗai gare ni. Allah ya halicce ni da kun fa yakunu kamar yadda ya halicci Annabi Adamu. Inna masala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun. To shi ma Annabi Isa can gaba abin da yake faɗa da ya gama bayani sai Qur'ani ce mana zalika Isa ibn Maryam qaulul haqqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhiza min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqul lahu kun fayakun. Da haka Annabi Adam kun fayakun ne, Annabi Isa kun fayakun ne. Wannan shine aqidan mu na musulmi, haka ne? A wurin Kirista, a wurin Yahudu ba haka ba ne. A wurin Yahudawa kawai wancan zargin da aka wa Maryam ta zo da ɗa ta wata hanya, har gobe abin da sai kalla Annabi Isa kenan. Wata hanya aka bi aka samo shi. Dan Allah wanda zai nuna annabinka ya ce maka ga hanyar da aka same shi ba halattaccen ɗa ba ne, wannan masoyinka ne? To amma duk da wannan bakar adawar da ke tsakaninsu sun haɗa kai dan su yaƙi musulmi su ci galaba akan musulmi. Amma wai mu har yanzu musulmi muna nan mun kasa mu haɗa kai kawai saboda fa da an fara rigimar nan zaka ji wannan yana cewa ai ana zagan mun Shehu Tijjani, dan ba haka ba zan haɗa kai da kai ba. A kai ma ai kana zagan mun Ibnu Taymiya, da haka ba zan haɗa kai da kai. Haba malam, algata malam, mas'alar ta girmu wannan. Shehu Tijjani radiyallahu anhu bai ware wasu musulmi ya ce ba ruwan shi da su ba. A wurin Shehu Tijjani duk musulmi musulmi ne. Ai ana zagan mun Shehu Ibrahim, ba zan yadda ya haɗa kai da hawa algata malam. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi alaƙoƙi a Najeriya har da Malam Bakar Gumi, shugaban Izala. Ya yi alaƙoƙi a Saudiya da su Bin Baz, wanda su ne ake ganin uwayen izalan duniya ko su Bin Baz, su Usaimin, duk Shehu Ibrahim ya yi mu'amaloli da su na addini. Sai haka ashe Shehu Ibrahim bai taɓa cewa sai ɗan Tijjaniya ne kadai mutumin kirki ba, a'a sam bai yi wannan ba. Kai ina ka koya? Ina ka koya? Saboda haka al'ummar musulmi, abin da muke talhisi akai na farko, da'awanmu ta kira zuwa ga musulunci, muna kiran duk musulmi ne ba boda. In dai amanta billahi rabban wa bi muhammadin rasulan wa bil qur'ani hakaman wa bil islami dinan, muna tare da kai. Sai dai in kai ka da kanka, ka yarda Allah shine abin bautanka, ka yarda Annabi Muhammadu shine manzan da Allah ya aiko mana mu da kai, ka yarda alqur'ani shine littafinka na ɗaukan hukunci, saƙon Allah, ka yarda addinin musulunci ne addininka ba kiristanci ko fegan ko yahudanci ba, to mu muna tare da kai. Saƙo na farko kenan. Saƙo na biyu, waɗanda a baya muka ji su sun tsananta cewa ba su yadda musulmi su haɗa kai ba, amma satin nan muka ji su wai su ma suna taron haɗa kan musulmi. To muna da tambaya akan ku, menene dalilin da yasa kuka yaƙi wancan da muka fara? Ɗaya kenan. Na biyu, ko in ce sako na uku, bayan sun gama cewa taron haɗin kan musulmi ne suke yi, amma a wurin ba su bar wurin ba sai da wani ya gabatar da faifa, suka sa shi ya gabatar da faifa. Ana declaring yaƙar 'yan ƙur'aniyun, za a kirawo gwamnatin jihar Katsina a ce ta kama wannan malamin nasu a name. Ba ma tare da wannan kiran. Kuma yadda za ku kira mai girma gwamnan Katsina ku ce ya kama shi, mu muna kiran mai girma gwamnan Katsina kar ka kama shi, siyasa ce ba addini ba ne, kar ka sa kanka rigima wannan. Ya ciyar da jihar shi gaba bakin gwargwado, yana ƙoƙarin shi na ba da tsaro gwargwadon abin da yake yi a jiha. Mu 'yan jihar Katsina ne, mun san me ake yi. Allah ya saka masa da alkhairi. Amma kar a zo a rikita mana jihar mu, a sa gwamnan mu ya shiga harkar da ba tashi ba, domin Lokacin da suke kiran gwamnan Katsina ya kama wancan malamin, haka kuma suka riƙa kiran gwamnan Kano lokacin da nasu ya taɓa annabi. Suke ce gwamnan Katsina kar ka shiga, gwamnan Kano kar ka shiga harkan addini, ba harkan ka bace. Haka suka yi ta faɗa sati 2 da ya wuce ko 3, suna jawo gwamnan Kano kunne kar ya shiga wannan harkar, ba harkar shi bace. Amma yanzu sun tafi Katsina kuma suna ce gwamnan Katsina zo ka shiga wannan harkar. Wani irin siyasa ake yi? Haka ba za mu yadda ba, ba za mu goyi baya ba abadan. Mu musulmi muna kiran ka ɗan Shi'a, ɗan Qur'aniyun, ɗan Izala, ɗan Salafiya, ɗan Qadiriyya, ɗan Tijjaniya, ku zo mu haɗu mu shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, mu yi ibada tare. Alƙur'ani ne littafin mu, Annabi Muhammadu ne annabin mu, musulunci ne addinin mu. Mu abin da muka sani kenan. Amma ba haka yana nufin cewa ni na yadda 100% da aƙidar Shi'a ba, ban yadda da aƙidar Shi'a ba, amma na yadda ɗan Shi'a musulmi ne. 100% ba yana goyon bayan masu fahimtar Qur'aniyun ba, ba su yadda da hadisi ba, ni na yadda da hadisi. Malamai na sun yadda da hadisi, ɗariƙar da nake ta yadda da hadisi, amma ni a wuri na ɗan Qur'aniyun musulmi ne. Musulmi ne. Ɗan Izala a wuri na musulmi ne. Ɗan Salafiya musulmi ne. Tunda ko ƴan uwana ne musulmi, ba wanda ya isa ya zo ya ce in faɗa da su. Amma idan kai ka zo ka yi faɗa da ni, ka ce ni ba ɗan uwanka ba ne musulmi, al'ummar musulmi, idan na fito na maka raddin cewa ƙarya ka mun ne musulmi ne, na yi laifi? To ba duk wanda kuka ji mun ɗaga harshe akan shi yana ƙoƙarin fitar da mu daga musulunci ne gaba ɗaya, to a nan fa dole mu ce ba mu yadda ba, mu musulmi ne. Amma in ya yarda mu musulmi ne, shi ma musulmi, alhamdulillah mun ga ɗan uwanmu, ko a ina muka haɗu da shi za mu bi shi sallah, za mu auri 'ya'yan shi, za mu aura masa namu, in ya yanka za mu ci, mu ba mu yadda da wannan rabe-raben ba. Amma ba haka kuma yana nufin cewa 100% fahimtar ka ita ce tawa ba, ka saba da ni a fahimta, na saba da kai a fahimta, amma ban fidda ka daga musulunci ba, kai ba kar ka fidda ni. Maganan ƙarshe, duk wannan maganan da nake yi, lokacin da a Kano waɗancan mutanen suka zo suka ce ina 'yan Tijjaniya, ina 'yan Ƙadiriya, ku zo mu haɗu da ku mu yaƙi ne. Da yanzu da suke sanarwa da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya ku zo mu haɗu mu yaƙi ne, shin sun yadda da aƙidar Tijjaniya da Ƙadiriya ne? Ashe su ma sun yadda cewa za a iya haɗuwa da wani baran musulmi ko da an saba da su a fahimta, amma a yi wani aiki tare. To mu shi muke nufi. Mu musulmi mun saba a fahimta, amma mu haɗu mu yi aiki tare. Wannan shine dai a taƙaice abin da zan faɗa, duk da na dan tsawaita. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Baka faɗa muku? Tun yaushe? Kafin juma'an nan ne?
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. الحمد لله القائل واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، والقائل ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا لهم عظيم. والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين القائل: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. والقائل فيما رواه أبو داود وغيره عن أبي الدرداء رضي الله عنه: إنما يأكل الذئب من الغنم القاسية. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وأزواجه أمهات المؤمنين وعلى التابعين بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم يا رب العالمين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل في السر والإعلان. وما التقوى إلا امتثال الأوامر واجتناب النواهي في الظاهر والباطن من حيث يرضى الله لا من حيث ترضى أنت. إذا كان هذا هو التقوى، فلنعلم جميعا أن من آكد المأمورات الاعتصام بحبل الله جميعا والاتحاد ونبذ الخلافات المؤدية إلى الفرقة وراء الظهر. فمن امتثل فهو المتقي، ومن أعرض فهو العاصي، فإن له معيشة ضنكا يوشك أن ينهار في جرف هار، أعاذنا الله وإياكم. إخوة الإيمان، يقول الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعضاء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. والمفهوم من سياق الآية الكريمة أن تأليف الله قلوب المؤمنين من أكبر نعم الله تبارك وتعالى التي أنقذت البشرية من الانهيار في حفرة النار التي كانوا على شفاها. وكذلك نفهم من سياقها أيضا أن الفرقة هو الذي أوقعهم إلى الشفاء المذكور، فاعتبروا يا أولي الألباب. بناء على هذه الآيات والأحاديث الواردة في الحث على توحيد صفوف الأمة الإسلامية ونبذ الخلافات المؤدية إلى الفرقة حتى لا تذهب ريحنا وحتى لا نفقد قوتنا، امتثلنا هذا الأمر وكونا لجنة تحتوي على كوكبة من العلماء الغيورين على الأمة الإسلامية البعيدين كل البعد عن التعصب الطائفي، تدعو المسلمين جميعا إلى توحيد صفوفهم واعتراف بعضهم بإسلام بعض، ولا يرمي بعضهم البعض بالكفر بعد أن أقر الله ورسوله بإسلامه. يقول الله عز وجل: وإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. ويقول النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإذا قالوها عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. وهذا الاتحاد لا يعني الرضا بكل ما عليه الطوائف من الفهم في الدين، بل كل يتدين بما فهمه من النصوص، ولكن نكون يدا واحدة متحالفين على الدفاع عن الإسلام جملة بصرف النظر عن الانتماءات الطائفية. فليعلم الجميع أن هناك أيد خارج الإسلام تستهدف المسلمين بعددهم وعددهم، وهم لا يفرقون بين الصوفي والشيعي والوهابي، ولا يفرقون بين السني والبدعي، بل كل من تسمى باسم الإسلام فقد جعلوه هدفا. وقد تحالف هؤلاء حتى من مختلف الأديان على هذا الهدف الدمار للمسلمين، فكيف لا نتخذ نحن ولا نتحد على الدفاع عن الإسلام؟ أعاننا الله تبارك وتعالى على اتحاد صفوف المسلمين. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وآله وصحبه الذين اصطفى. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. إخوة الإيمان، إننا قبل يومين سمعنا نداء بصوت جديد باسم الاتحاد وتوحيد صفوف المسلمين، وفي آن واحد ينادي بأعلى صوته أن يتحالف الصوفية والوهابية على القرآنيين والقضاء عليهم واستئصالهم. إن هذا لأمر عجاب. كيف للداعي إلى وحدة صف المسلمين الأذان إلى محاربة طائفة أخرى من المسلمين؟ أحق ما يدعو إليه من توحيد صف المسلمين Wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilayhi murib. Wa nahnu nad'u kulla man amana billahi rabba wa bi Muhammadin rasula wa bil Qur'ani hakama wa bil Islami dina an nakuna ma'ahu yadan wahidatan ala man siwana ولن نرضى أن نكون ظهيرا للمجرمين. وإن قلت أن القرآنيين خالفونا في العقيدة لذلك يجب علينا أن نتحالف عليهم نحن، فالسؤال الذي يطرح نفسه هو: هل أنت راض بعقيدتنا أم رضيت أننا على هدى من ربنا؟ إخوة الإيمان، فصلوا وسلموا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم تبارك وتعالى عن صحابته وخلفائه الراشدين الهادين المهتدين الصديق الأكبر سيدنا أبي بكر المنير الأول وعلى الستة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية. اللهم انصرنا بهم وانصر من نصر الدين وأخذل من خذل المسلمين. اللهم أهلك من كان في هلاكه راحة المسلمين واجعل أموالهم وضراريهم غنيمة المسلمين ونجنا من كل ربا وبلاء ونجنا من كل بلاء وربا وغلاء وطاعون وزنا ووباء. طهر من جميع ذلك بلدنا خاصة وبلاد المسلمين عامة، واغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقيموا الصلاة.
A daidaita.